Al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. La zulma al-yawm, yau ba babu zalunci. Ba ne? Babu zalunci. Kamar yadda ya tabbata cikin hadithul qudsi, Allah ke cewa ne, ya ibadi inni haramtu dhulma Ala nafsi, ni na haramta ma kaina zalunci.
ala nafsi.
Wa ja'altuhu bainakum muharrama, kuma na sanya zalunci a tsakaninku ya zama haramu.
bainakum
Saboda haka ga doka, fala tazalamu, kada ku kuskura ku yi zalunci. Saboda haka a wannan rana la zulma al-yawm, yau babu zalunci. Inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah madaukakin sarki mai gaggawar hisabi. Yuhasibu jami'ul khala'iq, zai yi wa duniya gaba ɗaya hisabi fi qadri nisfin nahari, gwargwadon rabin yini, gwargwadon ne rabin yini. Duk wannan abin da kake jin zai faru, Ubangiji zai iya gama ne a rabin yini.
Assalamu alaikum. Su yaran kafirai wanda ba su balaga ba suka rasu ko wanda aka barin su. Su a ta yawon a wani hali Allah zai tashe su, mu ne ko dai kafirai ne?
A Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min mauludin illa yuladu al-fitra. Annabi ya ce babu wani abun haihuwa face rayuwar shi musulmi. Duk wanda aka haifa musulmi aka haihuwar shi. Fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Sai dai iyayen shi su yahudantar da shi ko su kiristantar da shi ko su magusantar da shi Amma shi musulmi ne.
daga baya.
Ina
In dai balaga ba kawai.
Wato in sun su suna ƙanana kenan, su sun sha kenan.
Insha Allah ta'ala, al'amarin suna wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane laifin da suka wa Allah. An gane da kyau. Saboda haka zance shahararre wurin malamai cewa ɗayan ma waɗanda ba musulmai ba, in dai su mutu ba su balaga ba, ba su da matsalar komai a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah zai yi hisabi a cikin kadar nisbin nahar, wato gwargwadon mai rabin yini min ayyamin duniya, kuma yinin ba irin kwanakin duniya ba, irin yinin lahira ba. Ja al hadithu bil hadisi ya zo da wannan bayani. Qur'ani ma ya zo da shi. Ma da ce hadisi ko to ya Qur'ani ya zo da shi.
Kuma ɗaliban ilimi ta hoto mana wajen.
Ko kuma shi ne?
Ina ji.
A yayi.
Ya ne kan yake? Za a ji za ku ware gari. Kusa kusa ne.
Kada kallo na. Eh? Kutuna? Yau? Ka safar sura? To na sautin nari.
Da sauran ku. Da sauran ku.
A sake faɗin wuta? Eh? Sautin kamari.
In ta ba ku gano ba.
Babba?
Wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Wa ma amru sa'ati illa kalamhi al-basari aw huwa aqrab. Saboda inna Allah ala kulli shay'in qadir. An gani? Ubangiji ya ce wa ma amruna, al'amarin mu na tashin kiyama bai zama ba illa wahidatun kalamhi al-basar, kamar abu ɗaya ne, kamar kifta wa ido an gama duka duk duniya, amma kuwa isa kaga ya fara da kai ma ya kai mun yini. Wa ma amru sa'ati, al'amarin tashin kiyama bai zama ba illa kalamhul basar, sai kamar kiftawan ido, aw huwa aqrab, kai kuma ba ka kusa. Daidai lokacin da kake jin ana ma hisabi, shi al'amarin Allah ba kamar ɗan adam ba ne. Shi da adam sai an bulayi ko gane ba, amma shi Allah daidai lokacin da kake jin ana ma hisabi, duk duniya ko haka yake ji. Masu cewa wai da kallo wala da Allah.
Kowa dai a lokaci guda.
Kwai kuwa. Yadda kake ji a lokacin Ubangiji ya tambaye ka, duk duniya kuwa kake ji.
To Ubangiji ne ya dinga da shi ko zai sa mala'iku?
Shi zai da kanshi. Annabi sallama ya ce na rantsi da wanda da yake yani shi, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainal lahi tarjama. Babu wani daga cikin ku Face sai yayi magana da Allah shi da shi, babu tafinta tsakani. Fa yanzura aymana minhu fala yara illa ma qaddam. Mutum sai ne ɓangaren daman shi ba zai ga komai ba sai abin da ya aikata. Fa yanzura ash'ama minhu, sai ne ɓangaren hagu, fala yara illa ma qaddam, ba zai ga komai ba sai abin da ya aikata. Fa yanzura bayna yadayhi, sai duba gaba gare shi, fala yara illa an-nara tilqa'a wajhihi, ba zai ga komai ba sai wuta kawai ta tinka da shi kada kada. Ina fata an gane ku. Saboda haka kowa ya tsaya ya kusanta ya abin da ya ce. Ina ga muku gaskiya kafin wuri ya kure maka. Na ƙwarai kuwa za a ganta da gangan tana tunkarar fuskar. Ina fata an gane da sannan Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye ka da abin da ka aikata ina da kairi da kuma ɗaya za kuma kai bayani filla filla ba cuti. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka bar mu ikon yin abin da ya ce. Sun ma'amara ta'ala nabiyahu, sannan sai Allah madaukakin sarki ya warci annabi sa an yujaddida tahdid ashabi dalal, ya sabanta tsoratarwa ga ma'abota bata, ya sake tsoratar da su allazina yujadiluna, waɗanda suke yin jayayya, li yudhibu bihi al-haqqa, domin su turbuɗe gaskiya, domin su lalata gaskiya. Fa qala, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa anziru, ka gargaɗe su ya rasulullah, yawmal azfati, rana ne kusantowa, a yawmal qiyamah, ita ce ran tashin kiyama, min azfir rahim, wato daga azfir rahim ai qarba, wato abun hawanka ya kusanto ko lokacin da ya kusanto, sai a ce azfa ko azfar rahim, ai qarba kenan ya kusanto. Idil qulub, a wannan rana ta kiyama idan ta zo, idil qulub, zukata za su kasance tartafi, tana ɗaukaka kawai saboda tsoro, ladal hanajiri, sai ta zo dab da makoshi zuciya saboda tsoro, rai sai ya zo nan saboda tsafin tsoro da firgici. Kazumi, sannan kuma yana cike da damuwa, yana cike da fushi, mumtali ina ghamman, suna cike da damuwa. Halu bai da wannan har yana zukata ko mai da jam, an mu'amalance su da ayin mu'amala na jami a bil ya'i wan nun, aka ce kazumina mu'amalat ashabiha, saboda an mu'amalanci masu itin. An gane, saboda in baka bai ita zuciya ba namiji ba ne ko, amma sai aka mu'amalance ta da lamirin maza. Me lamirin maza? Shine wawun wa nunun ko kuma ya'un wa nunun. Na fata an gane da kyau. Saboda haka Allah ya ya mu'amalance su da wannan, mu'amalance zuciya da wannan ne domin mu'amalan masu zuciyar da addini, dan mu'amalar da suka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma lil zalimin min hamim, azzalimai ba su da wani masoyi, muhabbib ba su da wani masoyi, wala shafi'in, sannan ba su da wani mai beli, wani mai ceto ba wanda za a yi masa da'a, ba su da wani mai ceto da Allah zai saurara shi, da Allah zai saurare shi a wannan rana. Ai la mafhuma lil wasfi, wato ba wani abun fahimta wanda ake siffantawa, idla shafi'a lahu, saboda ba su da wani mai ceto asalan tun asali. Ba ma lahum min shafi'i, ba su da wani mai ceto. Aw lahu mafhumun, ko kuma suna, ko kuma akwai wani abun fahimta gare shi, bina'un da an gina shi ne ala zaɓi shufa, a raya wasu cewa suna da masu ceto. Law shafa'u, da a ce ma za su zo su yi ceton, masu ceton nasu farkon bisa ga kaddarawa, lan yaqbalu, ba za a karɓi ceton nasu ba. An gane ma'ana, ko da a ce suna da wanda zai ceton, to in zai ceton Allah zai karɓi shi, Allah madaukakin sarki ba zai saurare shi ba. Saboda haka kenan tun kafin lokacin kai ka tsaya kai ma kanka gata, kar ka je kana neman mai ceto ba wanda su kuma yin ka gaban Allah subhanahu wa ta'ala. An gane da kyau? Sai Allah ce ya rabu khairat ra'ayi, Allah yana sanin ido maha'inciya bi musaraqatiha, da abin da take na sata, ma'ana na satan kallo, na kallon abubuwan da Allah ya haramta. Allah madaukakin sarki na sanar da duk abin da maha'inciyar ido take kalla. Wa ma tukfi sudur, sannan Allah yana sane da abin da zukata suke kunsa. Alqulub shine abin da ke ɓoye a cikin zukata, duk abin da ka ɓoye a zuciya. Innahu ya'lamu al-jahra min al-qawli wa ya'lamu ma taktumun, innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakfa, ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun, wa in tukfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamu Allah. Ina fata an gane.
Saboda duk abin da ka sani yana cikin zuciyarka, Ubangiji subhanahu wataala yana sanar da shi. Wa alaikum salam.
Shi malam, wani mutum da na ji na gamsar da wasu mutane yana cikin ya yi laifi akwai mai ceton shi bai da matsala, a shi ƙarya ne. Saboda ya so shi azumi ne. Sai ya ce ya so ya manta shi azumi, a ce to ai da ka rama, ya ce to ya za a yi rama? A shi ko ya sha ba zai rama ba, ce to Allah zai kama shi, to a ina ne Allah zai kama shi ranar alkiyama? A wannan taron a ina zai gan shi? Ai shi ko ya sha ma ai da shi. Kuma wanda yake ba magana ya gamsar da su ba da hankali ne. Wallahi.
Ai Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Yanzu ne san Allah? Yanzu ne san Allah? Yanzu ku kalla, yanzu kana ce kana da takon saka da wannan gwamnati. Duk yau jama'a na sun ce a nemo ka. Shi ke yau jama'a zai koyi ka kana da eh? Wallahi idan suka sa a nemo ka duk inda kake, wallahi sai an zo. Balantana Allah? An gane da kyau ai. Wai shi in ya sha azumin ya za a yi, a za a iya biya? To kuma Allah zai gama shi a nan gaishe. Saboda shi ma sun yawa. Shi ne wani ya yi ma ya zalunci wani, shi ma sai ce mai to ba komai, za mu haɗa lahira, Allah in Allah da Allah zai saka mu. To Allah ya kai mu lahiran mana. Yanzu fa kamar a ce kasuwan farko ne inda ta cikin na ce kana neman mutum, yawa ina za a yi shi kasuwan farko ne, wa yana za ka yi shi? Eh, misali ya ga tarin jama'an da ke cikin kasuwan ne, shi ya buga misali wai kamar a wannan kasuwar waya ina za ka mutu.
Malam, wannan ai daidai da wancan ne.
A ga ai wani musan Allah ba ne, rashin sanin Allah ne.
Akramakallah. Akwai ɗaiɗaiku da suke da wannan fahimtar saboda rashin sanin Allah.
To yanzu za ka gane cewa Allah bai manta da kai ba. Haka kana da sai ka rashin lafiya ko wani shi ba kai kana kuci asibiti. Ka gane kuwa? Eh, kuma da yayi magana ne cewa ya kawo mai cuta. Ok, ashe Allah na sanar da shi ke. A to ai kuma duk sauran mutane da su wani harkar shi ai. Na fata an gane, saboda haka Ubangiji subhanahu ta'ala ba tsarin ɗan adam ba haka tsarin Allah yake ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki fa yana sanin abin da ke cikin ƙarƙashin ƙasa. Ballantana kai da kake yawo a sama, ku karanta cikin suratul Taha. Da Allah madaukakin sarki ya ce Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, sai ce me? Illa tazkiratan liman yakhsha, sai ce me? Tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula.
Allah.
Ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta thara.
Ma fi sama. Wa ma tahta sara. Tahta sara.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala duka nashi. Ya ishe ka misali, ku tambayi masu haƙe rijiya. Zai zo ya haƙa rijiya sai ya yi gaba huɗu a ƙarƙashin ƙasa, sai ya zo wasu jajayen kiyashi a can suke rayuwa, kuma a nan Allah ke ba su abinci. Ba su taɓa shaƙar iskar duniya ba. Ba su taɓa shaƙar iskar duniya ba. Ya haɗa gaba huɗu gaba biyar, ga su can su kuma a nan suke rayuwa da ƴaƴansu da jikokinsu da dangi da komai da abincinsu. Ubangijin ne ke sanar da su ko yake ba su abincin da suke sha, yake ba su ruwan da suke sha a wannan halin da suke ciki.
Ko kuma ya ga wani kwaɗo ɗan ƙarami a cikin wani ƙwanso yana yana ƙarshen ƙasan kuma.
Ƙwarai kuwa, duka na yi eh. Ko wata tsutsa a cikin wani yana a nan take rayuwa, nan take cin abinci, Allah na sanar ita yana kawo ta abinci.
Kuma ba don ya haɗa shi ba ganta ba.
Ba ta taɓa shaƙar iskar duniya ba.
Kuma da mutuwa zai yi.
Wannan ta tsara da kuke ji, suka ce idan an wuce wannan ƙasan to za a tada ruwa ne. Ruwa ne. Idan aka wuce ruwan kuma za a tada duhu. Idan aka wuce duhun kuma za a tada haske ne. Idan aka wuce hasken kuma to can za a je a tarar da wata ƙasa ne kamar yashi ya shaka, wata fara haka. Wannan ita ce tara. Idan ka je a kodin sa da suna rayuwa a wurin, za a gansu suna rayuwa suna harkokin su komai, Allah da ke ba su abinci da suke ci, Allah na sanar da su.
Allahu Akbar.
Balle kai da kake yawo a wannan.